Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Zulaiha cikin takaici ta ce, "Wallahi Anti Nafisa, idan na ce baki bani haushi ba na yi ƙarya. Ke ana so a nema miki ‘yanci amma kina biye masa. Wato ke ga ‘yar daɗi miji ko? Mijin da ya kasa faɗa miki zai miki kishiya. Shi fa namiji ba ɗan goyo da zani ba ne, don wata rana sai ya kwance zanin ya sauko. Ai kuwa ke ce da shan baƙar wahala idan kika ci gaba da biye masa wallahi." Nafisa ita dai bata ce wa Zulaihatu komai ba, sai girgiza kai kawai take yi. Idan ta tuno Surayya kuwa ta zama matar Nura, sai ta ji gabanta ya buga da ƙarfi, sai kuma ta ji hawaye na bin kuncinta. Shigowar Baba da hargaginta ne ya katse mata zaren tunanin da take yi. Ai Harisu dole ne ya rabu da wannan fitinanniya annamimiyar yarinyar. Haka kawai na haɗa shi da bala'i, yarinya ta addabi kowa, wai ni Ramatu da ni Karima za ta yi faɗa. Zulaihatu ta miƙe da sauri da cewa, "Me yasa baki kira ni na fasa mata baki ba tunda bata da mutunci?" A'a barta, ai idan ta san wata bata san wata ba. Harisun zai shigo gidan nan ne. Ba ni na haɗa su ba, ganin ta yi kwantai ta rasa mashinshini ta fara tsufa gaban iyayenta shine har ni da nai dalili za ta hana ni sukuni, to ba a haifi yar da za ta hana ni sukuni ba wallahi. Haka dai Baba ta yi ta faɗa, Zulaihatu na taya ta. Nafisa kam sai bin su take yi da kallo, ko ufan bata iya ce musu ba. Wajen ƙarfe 9 na dare Hindu ta miƙe tare da saba ɗan gyalenta a kafaɗa, ta ɗauki jakarta ta rataya, ta taɓe baki ta ce, "Kin ga Surayya, bari na zo na wuce gidan ubana, na ga Nura bai da niyyar zuwa saboda shagen talaucin da ya masa kaka gida don kar ya ba da kuɗin sayan baki. Allah na tuba, me zan yi da kuɗinsa da bai taka kara ya karya ba?" Sarayya wacce ta yi wanka a daren bayan Hindi ta ce ya kamata ta yi, ta saka wata doguwar rigar atamfa a cikin ɗinkunan da yayan Hauwa ya yi mata. Ta dubi Hindi da cewa, "Da kin bari zuwa 10 ƙila ya shigo, gaskiya ba zan iya zaman jira ba Sarayya, sai da safe." Tana faɗa ta yi ficewarta kamar za ta tashi sama. Sarayya ta koma ta zauna jiki a sanye, ita ba abin da ya fi damunta kamar yunwa da ta addabi hanjin cikinta. Idan ban da tsuwa da ƙululu babu abin da yake mata. Tun kunun da suka sha da safe, Hindu kam da rana ta fita ta cika cikinta don har tsarabar awara ta yo mata, amma ko da ta ci babu abin da ta ji. Gashi yanzu dare ya fara yi, tunda take bai taɓa kasancewa cikin jin yunwa irin ta yau ba. Ta yi zuru ita kaɗai a ɗaki, gashi duk zaman ya ishe ta. Ganin har 10 ta yi babu Nura, ta miƙe tare da saka hijabinta don gara ta je ta nemo shi. Ba za ta iya zama yunwa ta hallaka ta a ɗaki ba. Fitowa ta yi tare da jan ƙofar ɗakin ta doshi hanyar fita tana haska tocila don babu nefa. Tana fitowa gidan ta ga duk babu jama'a sosai. Ta gyara zaman hijabinta ta fara tafiya. Zuciyarta na faɗa mata ta je gidan su Sammani kawai don ta san ba zai wuce suna tare ba, shine zai hana Nuran tahowa da wuri. Tana kaiwa ƙarshen layin za ta sha kwana suka ci karo da Malam Nura, san bai gane ta ba domin ta haske masa fuska da torchlight ɗin da ke hannunta, domin da farko ta ɗauka wani ne ya kusa bige ta. Ta ɗago masa tereren bankaɗa sai ta ga angon nata ne. Hannu ya saka yana kare fuskarsa saboda haske bai da daɗi a ido. "Baiwar Allah, lafiya?" ya faɗa ransa a jagule ganin rashin ƙimar da ta yi masa, don haskewa mutum fuska da dare ya ɗauki hakan a rashin daraja ne don ko kaɗan bai da kyau. Lafiyar ce ta kawo haka. Ta faɗa tare da sauke haske a fuskarsa tana tura baki kamar yana ganin ta ya ce, "Surayya," ya ambata da sauti don duk wuya zai gane muryarta ko a ina ne. "Me ya fito da ke a daren nan? Jiya ne fa aka kai ki ɗakin miji. Yo haramun ne fitar? Na ga dai ba wani wuri na je ba, kai na fito nema. Amma ai dai kin san duk inda na je dole zan dawo ko? Don Allah mu je, kar mutane su fara lura, duk da dare ne, yanzu kiwon mutum ake ba dabba ba." Hannunta ya ja suka fara tafiya, ranta a ɓace take cewa, "Amma fa yunwa nake ji kuma na ga hannunka wayan fa." Bai kula ta ba har suka shiga cikin gida. A tsakar gida ta tokare. "Nura, yunwa fa nake ji, tun safe babu abin da kuka kawo mana, ko so kake na mutu ne? Dan Allah Sarayya ki yi haƙuri ki shiga ciki, sai na je na samo miki abin da zaki ci. So kike makota su jiyo mu? Dare ne fa, gashi garin yayi tsit, ko me muka yi za a je mu fa." Tafiya ta fara sai dai bata shiga ɗakin ba, ta ja turmin Nafisa da ke tsakar gidan ta zauna a ƙofar ɗaki. "Tsoro nake ji, zan zauna a nan har ka dawo." Ajiyar zuciya ya saki, dole ƙanwar naki ya haƙura da shigar ta cikin ɗakin ya doshi ƙofa, har ya kai zaure ya juyo ya ce, Dan Allah karki kuma fitowa. Banza ta yi da shi tare da juya fuska. Dan yi ta yi dan fa tana jin yunwa babu kanta. Azumi ma rabi da rabi take yi. Da Affana da rai ne ma yake matsa mata, amma fa tana samun sarari take cin abinci ko ruwa ba tare da kowa ya sani ba, kuma ta yi zamanta a cewar tana azumin. Nura babu yanda ya iya, haka ya fice daga gidan, ya doshi hanyar mai shayi, ya saya musu biredi da shayi, ya sa aka soya mata indomi da kwai. Kafin a kammala ya wuce gurin mai balangu ya sayo na 500 domin ba shi da kuɗin kaza, ba zai sayi abin da ya fi ƙarfinsa ba. Na Nafisa ma sammani ne ya saya. Wannan karan kuwa gar da gar ya faɗa masa shi fa ba zai masa rakiya gurin Surayya ba. Dama ya san takun sakar su, bai matsa masa ba. Yana komawa ya iske an kammala, ya karɓa tare da komawa da sauri. Ya ci sa'a inda ya bar ta nan ya same ta. Tana ganin sa ta miƙe tana washe baki kamar ba Surayya mai kumbura kumbura ba. Girgiza kai kawai yayi suka shiga ciki. Ganin abin da ya kawo nan fa Surayya ta zauna tsakar ɗakin tare da miƙe ƙafa, sai shine ya ɗauko mata plate da ruwa. Nan fa ta zauna ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Shi dai zuba mata idanu yayi yana kallo yana murmushi. Ko ɗaya bai ga laifinta ba, ya san bai kyauta mata ba da bai aiko musu da komai ba. Shi ya manta wannan auren da kuma aurensa da Nafisa da akwai bambanci. Wancan baba ta yi komai, shi yasa ba a kiransa akan komai. Wannan kuwa shi ne ya yi wa kansa, babu sa hannunta a ciki. Surayya kam tas ta cinye indomin nan, haka biredin ma ta ci kusan rabi, bai ce mata komai ba. Bayan ta ce masa ta ƙoshi, sai ya ɗauki biredi da ragowar ruwan shayin ya sha. Ita kuwa ta jingina da kujera, kafafuwanta a miƙe, tana sauke numfashin ƙoshi. Gashi tana jin wani irin nishaɗi. Tabbas yau ta sake yarda gidan miji da na iyaye akwai tarin bambanci. Ya kamata mu yi alwala mu yi sallah domin nuna godiyar mu ga Sarki Allah bisa wannan ni'imar da yi mana na auren junan mu ko? Ya faɗa idanuwansa a kanta, ganin har ta fara gyangyaɗi. Kallonsa ta yi ta kuma ce, ai na yi sallah tun kafin ka zo. Na sani surina, wannan ai nafila ce za mu yi ta godiya ga Sarki Allah gagara misali. Ai ina fashin sallah. Cike da mamaki yake dubanta, yanzu fa ta ce masa ta yi sallah ɗazu, kuma ta ce tana fashin sallah. Ganin kallon da yake mata ta yi saurin tashi tare da bin lafiyar gado. Ni kan bacci nake ji, ka san gajiyar biki. Har lokacin baki sake Nura ke kallonta. Ya kasa farta ko da kalma ɗaya ce, har ya fara jin tashin numfashinta alamar ta fara bacci. Nan ya ja dogon numfashi tare da miƙewa a kasalance ya fita tsakar gida. Ruwa ya zuba a buta sannan ya yi tsarki ya zo ya yi alwala. Ya koma ɗakin tare da shimfiɗa dadduma ya gabatar da sallar nafila tare da godiya ga Allah da ya mallaka masa Surayya a matsayin mata. Sannan ya yi addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya shi da matan nasa duka, ya kuma ba shi ikon adalci a gare su. Bayan ya shafa ne ya miƙe tare da ninke daddumar. Kwanciyarsa ya yi saman doguwar kujerar domin yadda Surayya ke a gajiye shi ma hutun yake buƙata saboda ya yi zirga-zirga a bikin nan ba kaɗan ba. Hakan ya sa yana kwanciya baccin gajiya ya kwashe shi. Tun daren jiya Bawa bata samu wani baccin arziki ba, idan banda tunani babu abin da take yi. Yanzu Nura ya tare da yarinyar nan Surayya, idan hakan ta kasance sai ta fi kowa baƙin ciki. Ba ta ƙaunar haɗa zuri'a da yarinyar nan, wannan abu ne da ya tsaya mata a rai ya hana ta rintsawa. Haka tana lura ita kanta Nafisa daren ranar sai juyi take yi ta kasa bacci. Ana kiran Asalatu kuwa ta yunƙura ta tashi. Tare suka yi sallah, kowacce da abin da ke zuciyarta. Wajen ƙarfe 9 na safe, Nafisa ta yi ƙasa da murya ta ce, Baba, an jima zan je koyarwa da yamma, ina so kuma zan koma gida. Da sauri babar ta kalle ta kafin ta ce, ki koma ki yi mai Nafisatu. Ai ko daga nan za ki iya zuwa koyarwar ki ki dawo. Haka ne baba, amma gani na yi gwara na koma domin zaman nan da zan yi ba zai haifar min da ɗa mai ido ba. A maimakon na dawo domin bakanta zuciyar Nura akan abin da ya yi, to sai na saka masa ƙiyayyata idan har amaryarsa tana faranta masa rai. Kin ga na yi gudun gara kenan na faɗa wa gidan zago. Maimakon hakan gara ina gidan nema na faranta masa daidai iyawata. Ni ce uwar gida baba, bana so na zubar da kima da girma ta tun yanzu a idon mijina da abokiyar zamana. Baba ta ja wani dogon numfashi tana kallon Nafisa kafin da ƙyar ta iya cewa, shikenan tunda haka kika zaɓa, ni ba zan takura miki ba Nafisatu. Nafisa bata kuma cewa komai ba domin a daren jiya ta yi tunani matuƙa, ba za ta bari ta zubar da damar ta ba tun yanzu domin idan bata koma ba Nura zai iya mantawa da ita. Dama ya lafiyar kura, ita kanta ta san ba wai santa yake yi cancan ba.
Kar kuma ta zo ɗan sanda ya fara yi mata ya tuntsire. Hakan ya sa tun lokacin ta fara shirye-shiryenta don tana son tana sallar azahar ta koma ɗakinta, daga can sai ta wuce aikinta idan lokaci ya yi. Ta san kafin lokacin ya yi ta yi gyaran ɗakinta da ta kwana biyu ba ta ciki. Gidan su Surayya ma a washe garin duk baƙin nesa suka fara tafiya. Dama wasu tun ranar buɗar kai suka wuce, sai gidan ya dawo isu isu daga su sai su. Tuni Kubra da Auta suka wanke gidan tas suka goge, nan ya fito fes, duk wasu wanke-wanke da goge-goge sun yi, gidan ya dawo kamar ba a yi wani sha'ani a cikinsa ba. Ita dai Innana da ta yi sallah sai ta yi addu'ar Allah ya zaunar da Surayya ɗakinta, kar ta shuka tsiyar da Nura zai koro ta, don ita dai duk wani shakka da ɗarɗar take ji akan wannan aure. Hauwa kam tana zaune a falonta ta zuba uban tagumi kamar wacce ta yi wa sarki laifi. Shi kam Yaya Auwal ya ja tsaki ya fi cikin masaki kafin ya yi magana muryarsa cike da ɗacin rai. Hauwa, kina ganin dai dukkan abin da kika jawo mana ko? Wannan ba ƙaramar asara ce za mu yi ba a wannan tafiyar. Numfashi ta sauke, ƙirjinta na ba da wani irin sauti kafin ta ce, ka yi haƙuri, ni kaina ban san hakan za ta faru ba, amma abin ne ya tsorata ni. Gaskiya ban taɓa haɗuwa da mai haɗari irinsa ba. Yi min shiru stupid girl, ya katse ta da ƙaraji, muryarsa har wani sauti take fitarwa saboda ɓacin rai. Haɗari, haɗari fa kike faɗi, tun farko baki san da haɗarin ba kika fara wannan harkar, kar ki manta duk cikin ku babu wacce ta san sirrin abin da muke kamar ki, ke ce wacce na feɗe wa biri har wutsiyarta akan harkar nan, saboda na yarda da ke, kuma na san iyayenki, idan ma kin shuka wata tsiyar zan iya fanshewa a kansu. Kin san wannan ba damuwa ta bace akan biyan buƙatata. Kallonsa kawai take yi ba tare ta farta ko kalma ɗaya ba, har ya ƙaraci faɗansa ya fice. Da sauri ta miƙe ta fara zagaye falon tana tunani. Ko karen mahaukata ya cije ta, ai ba za ta fara aikata abin da ake nema da ita ba. Yanzu ya za ta yi kenan? Ta zauna tana tunanin Surayya sai kuma ta girgiza kai lokacin da Hindu ta faɗo mata a zuciyarta. Da sauri ta miƙe tare da fitowa. Yaya Auwal na ƙoƙarin shiga mota ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar kiran sunansa. Jiyowa ya yi yana mata wani banzan kallo don yadda ta ɓata masa wannan shirin ya fi komai bakanta masa rai. Don wasu ɗaruruwan kuɗi ne ta rusa masa, shi kuwa akan neman sa babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Na nemo mana mafita idan har za ka ba da goyon baya. Ki yi gaggawar sanar da ni domin ina da gurin zuwa. Hindu da sauri ya kalle ta jin wacce ta ambata, gyaɗa kai ta yi tare da gyara tsayuwarta. Na sani kai ma ka sani Hindu za ta iya aikata koma menene idan za a bata kuɗi. Amma dai kin san Hindu bata san komai a harkar nan ba. Iyakar tsakanina da ita ne, ni ta sani bata san waccan harkar ba. Yo ai jawo ta ciki za mu yi, yanda muka so jawo Surayya haƙar bata cimma ruwa ba. Wata mahaukaciyar dariya yayi tare da cewa sai aka ce miki haƙura na yi, dole ne ta biya dukkan abin da na aikata a gare ta, domin ni bana ƙwaina sai da zakara. Yanzu ba wannan maganar ba, kina ganin ba za mu samu matsala da Hindu ba, kar ta aikata kuskure irin naki. Sanin ba za a samu matsala da ita ba yasa na saso ta. Na san ka yarda da ni da kuma ayyukana, wannan ma akasi ne ya zo har aka samu tangarɗa. Ba na fatan kuma ya maimaita kansa. Mota ya shiga bayan ya zauna ya ce, ki shirya duk yadda abin zai kamata sai a san abin yi, yanzu zan fita. Yana faɗa ya tada motar ta bi motar da ido, tare da gurin tsaye tana kallon guri guda kusan minti 15 kafin ta ja wata doguwar ajiyar zuciya ta koma ciki. Wanka ta yi ta shirya ko abinci kasa ci ta yi, ta fito tare da tarar abin hawa ta wuce gidan da iyayenta ke aikatau. Kamar kullum mahaifinta ne bakin gate zaune bisa wani benci, gefensa rediyo ne yana sauraron labarai. Ƙarasawa ta yi gabansa tare da zama a gefensa, sanda aiki baba. Ɗan dattijon da a shekaru ba zai wuce 42 ba, amma tsabar wahala sai ka yi tunanin ya yi 55. Ya dubi ‘yar tasa kafin ya girgiza kai ya ce, Hauwa'u, yau idonki kenan? Ƙasa ta yi da fuska kamar wata ta ƙwarai ta ce, ka yi haƙuri baba, ni ma ba a san raina na kasance hakan ba, na san ba ku san abin da nake aikatawa, amma ba zan iya jure rayuwa irin taku ba, shi yasa nake dukkan abin da nake yi domin sama wa kaina mafita. Tana faɗa ta miƙe tare da ciro kuɗi ta ajiye masa. Ki zo ki kwashi tsiyarki, ni kin san ba da ke na dogara ba, zan yi aiki tuƙuru domin sama wa kaina halali, amma ba zan ci kuɗinki ba domin ba ta hanya mai kyau kika same su ba. Dan murmushi ta yi tare da ɗaukar kuɗin domin ta san idan za su kwana suna magana ɗaya babanta ba zai ɗauki wannan kuɗi ba. Baskwata ta wuce inda iyayenta ke zaune a cikin gidan.
Baban ya bi ta da kallo yana girgiza kai cike da takaici har da 'yar ƙwallarsa. Zaune ta samu mamanta suna cin abinci tare da ƙannenta mata biyu. Da alama ba ta da shigowa daga babban ɓangaren gidan ba, don ita ke harkar girki a gidan. Idan ta gama kuma babu shamaki za ta ɗiba ita da yaranta su ci. Haka ta kai wa mai gidanta bakin gate. Tana shigowa ta zauna gaban su tare da saka hannu suka fara cin abincin tare. Babu wacce ta ce mata ƙala. Sai dai lokaci zuwa lokaci maman tana ɗagowa ta kalle ta, idanunta sun yi jawur kamar za ta saki kuka. Bayan sun kammala ne Hauwa ta ce, "Sanda gida mama, ya kwana da yawa?" Maman bata kula ta ba, hakan yasa ta fara wasa da ƙannenta waɗanda su ma ba wani sakin jiki suka yi da ita ba. Ta jima amma maman ta ƙi kula ta. Daga ƙarshe ma ficewar ta yi ta koma bakin aikinta. Hauwa da ta gaji da zaman jiran gawan shanu ta fito tare da yi wa baba sallama, bai ce mata komai ba. "Allah ya shirye ki uwata." Da sauri ta fice ba tare ta amsa ba. Har ga Allah tana son iyayenta, amma ba za ta iya rayuwa irin tasu ba ko kaɗan. Da wannan tunanin ta ƙarasa gida kafin ta afka tunanin yadda za a yi cimma haƙarsa akan Hindu. Washe gari har Nura ya tashi wajen 7 na safe, amma ita kam ko farkawa ba ta yi ba. Dan da zai fita sallar asubahi ya tashe ta, amma yana fita ta koma ta ci gaba da baccinta. Dama sallar ba wani damunta ta yi ba. Da kansa ya kunna gawayi ya ɗaura musu ruwan shayi, ya saka Lipton, babu kayan ƙamshi. Haka ya dafa dan ɗakin Nafisa a kulle yake balle ya ɗauko. Ya soya musu ƙwai guda biyu, sannan ya kai komai ɗaki. Wajen ƙarfe 9 ya ƙara tashinta. "Ki tashi ga abun kari." Jin abin da ya ambata ta tashi da sauri. Fita ta yi ta ɗauki buta ta shiga bayan gida. Bayan ta gama uzurinta ta fito. Shaf-shaf ta yi alwala tare da komawa ciki tare da bajewa a tsakar ɗakin. Tare suka karya. Surayya ta saki jikinta sai wani sabon farin ciki a zuciyar take ji. Ko babu komai gidan miji mai daɗi, ka ci mai kyau ka sha mai kyau, da a gida ne sai dai ta farka ta ga ɗumamen tuwo. Nan kuwa biredi da shayi ne har da ƙwai. Da ƙarfe 12 na ranar su Kubra da Yaya Auwalu sai Yaya Salis suka kawo kayan gara na Surayya. Babu laifi sun yi ƙoƙari sosai iya iyawarsu, sannan an haɗo mata da alkaki da nakiya, sai dubulan da innana ta yi mata. Ai kuwa ta yi murna sosai tun a gabansu ta hauci suna ta yi mata dariya. Kubra ta ce, "Ina yayar taki ne?" "Yayata kuma, wace yayar kenan?" "Ina nufin yayarki uwar gidanki abokiyar zamanki mana." Wani kallon Surayya ta aika wa Kubra kafin ta ja tsaki ba tare ta amsa mata ba. Girgiza kai Kubra ta yi da cewa, "A matsayina na 'yar uwarki, ina mai baki shawara da ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki ku zauna lafiya. Kishiyarki ba ta da matsala. Idan kika kwantar da hankalinki ba ƙaramin zaman lafiya za ku yi ba." "To na ji kuma na gode. Ɗauka ne dai sai na yi tunani." Kalanta kawai Kubra ke yi. Suna gidan bayan sun idar da sallar azahar suka ji sallamar Nafisa. Sosai gaban Surayya ya buga ganin dawowarta a yau. Kubra kuwa cikin fara'a ta tarbe ta suka gaisa a mutunci. Kubra har da taya ta gyaran ɗaki. Surayya ji ta yi kamar ta shaƙo ta, amma dai bata kula su ba. Sai waƙe-waƙenta take yi. Kubra ta dubi Nafisa bayan sun nutsu ta ɗauko mata su dubulan da aka ce ta bata ta yi ta godiya. "Don Allah Nafisa ki yi haƙuri kin ji da halin Surayya, wallahi bata jin magana kuma akwai wauta da ƙuruciya da ke damunta." Ɗan murmushi Nafisa ta yi tare da cewa, "Kar ki damu ƙawata. Insha Allah zan riƙe Surayya tamkar ƙanwata, ba za a samu wani abu daga gare ni ba sai dai ko daga gare ta." "To shikenan, Allah ya ƙara miki haƙuri kin ji, ita ma Allah ya bata ikon kyautata miki. Amin amin." Kubra na tausaya wa Nafisa matuƙa domin ta san ‘yar uwar tata ba kanwar lasa bace. Ko da suka yi wa Surayya sallama ta ja tsaki ta ce, "Ai na ɗauka za ku tare ne a gurinta tunda gurinta kuka zo. Kin bibi da cusa kai kawai saboda ba kya kishi na. Ni ce ‘yar uwarki amma kin tare gurin kishiyata har da taya ta aiki. Wallahi Surayya ki ba a sannu, Nafisa ba ta da matsala fa. Ki bi ta ku zauna lafiya don girman Allah." "Nabita fa kike cewa, to akan me zan bi kishiya sai ka ce wata mara mafaɗi? Kin ga Kubra sai an jima don Allah." Ta yi shigewar ta ɗaki ta bar Kubra da sakakken baki kafin ta ja kafafunta ta yi wa Nafisa sallama suka wuce gida. Kan abin da ya faru, Kubra ta sanar da Innana wacce hankalinta ya tashi har Kubra ta yi da na sanin sanar da ita. Har ga Allah Innana ba ta da wani buri da ya wuce Surayya ta zamo ginshiƙin dutse ta hanyar zaman ta ƙalau a ɗakin mijinta, tunda aure ta zaɓa tana so ta zauna a gidan auren nata. Amma muddin kuwa ta ɗauki hanyar furucinta to da alama rayuwar auren ba za ta haifa mata ɗa mai idanu ba. Addu'a ta dinga yi akan Allah ya sassauta zuciyar Surayya sannan ya ƙara wa mijinta da abokiyar zamanta haƙuri da zama da ita, don kuwa Surayya 'yar kuka ce mai jawa uwarta jifa. Da wannan tunanin tare da addu'o'in Innana ta wuni a cikin zuciyarta. Surayya kam bayan fitar su ɗaki ta shige, sai la'asar Nafisa ta leƙa ɗakin nata inda ta iske ta kwance saman gado Ko gyara shi bata yi ba. Haka duk kwanukan da suka bata da su Kubura a wajen cin alkaki suna nan a zube. Kau da kai Nafisa ta yi ta ce, "Amarya, barka da yamma. Ni zan wuce makaranta, na shigo miki ne na yi sallama." Zaune Surayya ta tashi tare da warga mata wani mugun kallo ta ce, "Allah raka taki gona, ni ina ruwana da fitarki. Da ruwanki kam Surayya, ai yanzu mun zamo tsintsiya maɗauri ɗaya, matan Nura miki." Wani bakin ciki ne ya zo zuciyar Surayya, ita kaɗai ta dace da sunan matar Nura banda wata can. Ganin Surayya ba ta da niyyar magana sai Nafisa ta fice tana faɗin, "Bari na wuce kar na makara, sai na dawo." Tana fita Surayya ta fito tsakar gidan, har lokacin zuciyarta na mata zafin abin da ta ambata wai matan Nura. Cabɗijan, ashe bayan dara sauran caca. Tabbas ba za ta yi saken da matar nan za ta kuma kiransu su duka da hakan ba. Ta tsane ta kuma sai ta yi sanadiyar ficewarta a gidan Nura, balle ta sake kiran kanta da matarsa. Sati biyun Surayya na farko a rayuwar aure tana samun dukkan wani abin da take so a gidan Nura, musamman cimarta da take mafarki, domin komai tace tana so to yana saya mata. Bayan wata guda kuwa sai ta ga komai ya fara ja da baya. Idan ta ce ya saya mata sai ya fara maganar kuɗin kaya ne, yana so ya haɗa wa ogansa ta yi haƙuri a yi musu albashi. Tun abin baya damunta har ya fara damunta. Dama kullum Nafisa ce ke girki, idan ta ga dama ta ci, idan bata ga dama ba kuma ta bari. Lokacin da ta cika wata guda sai Nafisa ta daina girki, sai a ranar da Nuran ke ɗakinta, tana zuba wa Surayyan duk da ita ba taɓa dafawa ta bata ba, amma a ranaku biyu take yi. Idan Nura na ɗakin Surayya ba ta yi, sai dai ya saya musu abinci. Da ya gaji ya faɗa wa Surayya ita ma ta dinga girkawa tunda akwai komai. Ta ce masa ita fa bata wani iya sosai ba, amma ya ce dole sai ta yi. Ko da ta yi kuwa ranar ta sha faɗa abin da bai taɓa yi mata ba. Ya fita kuwa ransa a ɓace. Zama ta yi ta dinga kuka, tana zargin Nafisa ce da ta daina yi kullum domin tana so dama ta haɗa su faɗa. Tana cikin wannan halin Hindu ta kawo mata ziyara. Kallonta ta yi ta ce, "Lafiya kuwa Surayya, kika zauna kina kuka, ina Nuran naki?" Kallon Hindu ta yi, atamfa ce jikinta riga da skirt, ɗinkin ya matse ta sosai. Sai wani ƙaramin gyale, ta sha wani dogon takalmi. Ita sai ta gama Hindu kamar ta ƙara ƙiba da haske, fatar ta yi kyau sosai. Maraba da Hindu, sannu da zuwa. Yau Surayya tsantsan soyayya. Hindu, kin ga koyan da kika yi kyau da ƙiba? Dariya Hindu ta yi tare da cewa, yo me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Ke ma so kika yi kika zauna a haka, amma kukan me na iske ki kina yi a gidan masoyin naki, kuma na ga kin mun duhu Surayya. Tagumi ta yi cike da takaici kafin ta ce, satin mu na farko in kin ga irin kulawa da tarairayar da Nura ke bani, wallahi sai kin sha mamaki. Ita kanta munafukar matar tasa ita ke girki har wata guda, amma yanzu wai idan na ce Nura ya saya min abu sai ya ce ba shi da kuɗi. Ita kuma ta daina girkin dan ta haɗa mu. Tun da dai kin san sha'anin girki ba damuwa ta ba ne, san ban iya sosai ba. Yau na yi shinkafa ta kwaɓe, baki ga faɗan da Nura ya yi min ba, wai ni Surayya. Ta ƙarasa maganar da sakin kuka, alamar abin na mata ciwo a zuciya. Hindu ta ja ajiyar zuciya kafin ta ce, ai mun faɗa miki rayuwar aure ba daɗi ba ce kika ƙi yarda. Dama wa ya faɗa miki Barna gabas take? Ai a cikin takaicin ɗa namiji ko kwata baki tarar ba, ba dai ya samu abin da yake so a jikinki ba, to yanzu aka fara. Ai ko ba zan bari ba Hindu, tunda tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi, babu wanda ya isa ya taka ni na ƙyale. Ni mu bar ma maganar nan, kyau da gasken me kika yi haka ne? Gyara zama Hindu ta yi ta ce, ke dai bari, kayan gyara nake sha na supplement, sai ma kin ga Hauwa. Ai mu kamfanin GHC sun gama mana komai, don gurin marubuciyar nan Fatima da ke Kaduna muke oda. Kar dai ki ce Ummu Affan, ita fa, ai tuntuni ta fara sayar da supplement, kuma kayan kamfaninta ba dai aiki da cikawa ba. Gaskiya suna da kyau, baki ga yadda na koma ba. Ai kam na ji ana karanta littafinta a wata tasha a rediyo, amma mu da muke Katsina ta yaya kika amsa ko a mota ta saka miki? Kin san ni saƙon mota ban cika aminta da shi ba. Ai wannan ci gaba ne aka samu. Hauwa kuɗi kawai take tura mata sai mu je branch ɗinsu da ke nan jihar mu karɓa. Ai kowace jiha a faɗin Najeriya suna da rassa. Da ka tura kuɗi sai a baka lambar ofis ɗinsu da ke jihar da kake ka amso. Idan ma kawo maka kake so a yi, to har ƙofar gida za a kawo sai ka biya mai mashin ɗin. Amma yanayin kuɗi fa nawa ne? Na ji kin ce Hauwa, kin san su hajiyoyi ne. Dariya Hindu ta saki kafin ta ce, yo ai magani shi ke sayar da kansa Surayya, babu batun hajiyoyi a harkar nan. Tabbas kayan GHC akwai tsada, amma ai abu mai kyau shi ke sayar da kansa. Da ki sayi mai sauƙi babu biyan buƙata, Ai gara ki cika ki sayi mai kyau, tunda an ce sayan nagari mai da kuɗi gida. Maganar ki gaskiya ce, amma ni kam a yanzu ba ni da kuɗin saya, sai dai zan karɓi lambar ta idan na samu zan saya. Samu ba dai a gidan Nora ba, dan gara kawai kiwa kanki kiyamun laili tun da warware. Kin ga ni zan tashi dan wata babbar harka ce ta bullo, zan je gurin Hauwa ne mu tattauna. Shi yasa fa take kashe mun kuɗaɗe sosai wajen gyara dan a samu biyan buƙata. Rashin gyaran da ku matan aure ba kwa cire kuɗi ku yi, kuna jin kiwa ko ganin yawan kuɗin ba za ku gyara ba, shi yasa matan waje ke ƙwace muku mazaje ta hanyar gyara, dan su ba sa jin ƙyashin kashe koma nawa ne. Surayya ta zuba tagumi tana kallon Hindu ganin za ta fice ta ce, amma ko ruwa fa baki sha ba. Ruwa a wannan gidan? Lala lala wallahi ba da ni ba. Ta saki dariya kafin ta ce, ni yanzu bana shan ruwan famfo ko na bohol, balle kuma rijiya, ruwan gora nake sha. Surayya na ganin Hindu ta fice daga gidan ta bi ta da kallo baki saki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.